نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake ba mu dama domin gabatar da wannan darasi da muka ambata satin da ya wuce. Darasinmu na yau muhadara ce da muka yi mata take da ka yi aiki don Allah shi ne tsirarka. Muna karatu, muna sauraron karatu. A koda yaushe muna mu'amala da Alƙur'ani, muna zuwa masallatanmu muna yin sallah. Idan Ramadan ya yi mukan yi azumin muka. Masu hali da wadata suna zuwa su yi aikin haji, su je su yi umra. Waɗansu suna gina masallatai, waɗansu suna ciyarwa, waɗansu makaranta Alƙur'ani ne. Dukkan waɗannan ayyuka akwai sharaɗin da in ya rasa mutum ba zai amfana ba ranar alkiyama. Shine ikhlasi, shine tsarkake aikin, tsabtace aikin, a yi shi don Allah shi kaɗai. Tsarkake aiki, ka tsabtace aikin, ka keɓanci mahalicinka da yin wannan aikin. Duk aikin da ya rasa ikhlasi bayi karbuwa a wajen Allah. Wadda ya yi aikin baya amfanin aikin a wajen Allah. Baya daga cikin aikin da zai taimake ka wajen shiga aljanna. Duk abin da muke yi, duk abin da muke yi, duk abin da muke yi ba zai amfane mu ba har sai wannan abun idan mun yi shi don Allah ne, don neman yardan Allah. Duk yadda za ka kashe dukiyarka akan hidimar addini, duk yadda za ka ba da lokacinka wajen koya da neman ilimin addini, duk yadda za ka ba da lokacinka wajen karatu ko karantas da addini, idan ba don Allah ba ne, wannan abin da ka yi ba zai amfani ka a ranar alkiyama. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wannan shari'a mai albarka, ya halicce mu ne don mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi da bauta. Manufar halitta ta shine Allah ya halicce ni ne don na keɓance shi shi kaɗai da ibadata, na keɓance shi da karatun Alkur'ani na, na keɓance shi da azumi na, Na keɓance shi da dukkan abin da ya ɗora mini na bauta ne gare shi. Wannan dalili shi yasa kai ma Allah ya halicce ka. Wannan dalili shi yasa Allah ya halicci matarka. Wannan dalili shi yasa Allah ya halicci 'ya'yanka. Dukanmu dalilin halittarmu shine mu kaɗaita Allah da bauta. Lokacin da zaka bauta ma Allah, ka bauta mai shi kaɗai, kuma bauta mishin ka yi bautar don neman yardan Allah. Shi yasa galibi duk ayar da za ka ɗaga a ƙur'ani, in Allah ya ce ma wani ka bauta mini, sai ya ce amma ka keɓance ni da bautar ni kaɗai. Huwal hayyu la ilaha illa huwa.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce huwal hayyu, Allah shine rayayye, rayuwar da take da kamala, rayuwar da bata da farko, rayuwar da bata da ƙarshe, rayuwar da bata da buƙata. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi wannan Allah. Sai ya ce fad'uhu, ka kiraye shi, ka roƙe shi, fad'uhu, ku bauta mishi, mukhlisina lahuddin, kuna masu tsantsanta, kuna masu keɓantarsa da addininku. Fad'uhu mukhlisina lahuddin, ku bauta ma Allah. In za ku yi roƙo ku roƙi Allah, mukhlisina lahuddin, kuna masu keɓantarsa da addininku. Allah sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda aka ce ku keɓance shi da bautarku, ku keɓance shi da addu'o'inku. Fada'uhu mukhlisina lahuddina walau karihal kafirun. Allah ya ce ku bauta ma Allah.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ya ce ku bauta ma Allah, ku kaɗaita Allah da bautarku, ku kaɗaita Allah da addu'o'inku, ku keɓance shi da addininku. Allah ya ce walau karihal kafirun, ko da kafirai ba su so, domin addinansu sun gina shi ne akan shirka da Allah, akan tarayya ma Allah. Asali cewa da aka yi ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi kalmar shahada, ka yi aikin hajji, ka yi duk abin da za ka yi, duk wani abu da Ubangiji ya yi umarni mutum ya yi, Allah bai sa shi yin aikin ba sai da sharaɗin in za ka yi ne don shi, don shi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru, ba a fa umurci bayi wai su yi ibada ba. Wa ma umiru, ba a umurci kowa ya yi sallah ko ya karanta alkur'ani ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, har sai in da su bauta ma Allah shi kadai, kuma suna masu keɓantarsa shi kadai da addinin. Allah ce in ba haka da ku yi ba, ba a ce kowa ma ya yi ba. In ba haka da ku yi ba, Allah ya ce ba a ce kowa ma ya yi ba. Wa ma umiru, ba a umarci bayi ba, illa li ya'budullaha, sai don su bauta ma Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu keɓantarsa da addinin shi shi kaɗansa. Zaka ji Allah na cewa qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin.
إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce.
Ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka ce ma duniya, ka ce ma al'ummarka, inni umirtu, ni ɗin nan an umurce ni, an a'budallaha, na bauta ma Allah, mukhlisan lahuddin, amma ina mai keɓanta sa da addini na. Ma Musa, ko ayar Alƙur'ani mutum ya karanta in don ya burge ko a ji daɗi ne, yayi asara. Kulka ce inni umirtu an a'budallah. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka an umurce ni na bauta ma Allah mukhlisan lahuddin, ina mai keɓanta sa da addini na. Qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Allah ya ce ka gaya musu, qulillaha a'budu, ka ce musu ni fa ma Allah nake bautawa. Sai ya ce mukhlisan lahu dini, kuma ina keɓantansa shi kaɗai da addini na. Galibi doctor, duk inda ka ɗaga wata aya da Allah ya yi maganan bauta, za ka ji tana manne da sai in don Allah da ka yi abu. Mu tashi mu ƙalubalanci yin abu ba don Allah ba. Ba a shiga aljanna sai da sallah, ba a shiga aljanna sai da tauhidi, ba a shiga aljanna sai an bauta ma Allah, ba a shiga aljanna da bautar da aka yi ta ba don Allah ba. Ba a shiga aljanna da bautar da aka yi ta ba don Allah ba. Za ka ji a cikin Alƙur'ani sai Allah ya ce, Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه.
Annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Faman kana yarju liqa'a rabbih. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul, ka gaya ma al'ummarka, innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, ni ba Allah ba ne ba, ni ba mala'ika ba ne ba, ni ba aljani ko wani ko wata dabba bace ba. Innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, bambanci na da ku, ni ana mini wahayi, ina samun saƙonni daga Allah, ko kuma ba a muku wahayi. Annama ilahukum ilahun wahidi, abin bautar ku abin bauta ne ɗaya, shine Allah. Ba wani abu da ake bauta mishi in ba Allah ba. Allah sai ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fatar in sun haɗu da Allah ya sadu da alkhairi. Faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake fatar ran da za su haɗu da Allah a mishi hisabi mai sauƙi. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatar in ya haɗu da Allah ya tsallake siraɗi. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatar in sun haɗu da Allah ya shiga aljanna, falyamal amalan salihan. Allah ce to ya tsaya yayi aiki mai kyau. Al'amalu salih shine aikin da aka yi shi don Allah kuma aka yi shi yadda Allah ya ce a yi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Wannan shine aiki mai kyau. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatar in sun haɗu da Allah abin ya zo mishi da sauƙi, in sun haɗu da Allah Ya sadu da alkhairi, falyamal amalan salih. To in ya tashi aiki, yayi aiki don Allah, kuma yayi aikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. Allah sai ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kar ya kuskura ya haɗa wani cikin bautar ubangijinsa, kar ya shigar da wani kowaye cikin bautar ubangijinsa, kar ya yi tarayya ma Allah da kowa a cikin bautar da zai bauta ma ubangijinsa. Jama'a muna fahimta? Shi yasa duk wannan abin da muke yi, hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya fidda hadisi, annabi ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah bai duba surarku, wannan fari ne, wannan baki ne, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan na da ƙiba, wannan na da rama, wannan dukku ta shafa. Wa amwalikum, Allah bai kallon mai dukiya ko dukiyarsa. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah ke kallo zuciyarku da aikin da kuka yi. Zuciyar don Allah za ka yi, sai kuma ya kalli aikin ya dace da abin da ya ce a yi. Duk a ce za a zo a yi gasan karatun Alkur'ani, a'a za a zo a yi tafsiri, za a zo a yi muhadara, za a zo a zauna a yi darasi. Kafin ku zauna, abin da Ubangiji zai kalla zuciyarka, kai da za ka yi karatun don me da ka yi? Don me da ka yi? Kai da za ka je ka zauna a kujerar musabakar don me da ka yi? Limanci ne, ladanci ne, duk abin da ka san za ka aikata da sunan bautan Allah, abin da Allah ke farawa shine ya kalli niyyarka don me da ka yi wannan abu. Mun zo mun cika masallaci, rigar wannan tafi rigar wannan tsada, wannan ku ta shafa. Wannan ya fi wannan tsayi, wannan ku ta shafa. Wannan fari ne, wannan baki ne, ku ta shafa. Wa ya shigo masallacin don neman yardan Allah? Wa ya shigo da wata manufa? Wani yakan zo masallaci don ya ɗauki takalmin mutane, wani yakan zo don ya ɗauki mashin ɗin mutane. Inda a ce matsalar yin aiki ba don Allah ba shine kawai Allah ba zai karɓi aikin ba, to da ta zo da sauƙi. Idan mutum ya yi wani aiki da ake neman yardan Allah da shi, ake neman aljanna da shi, sai ya yi abin ba don Allah ba, bayan ba a karɓa ba kuma Allah ba zai bar shi ba. Inda ta tsaya kawai a aikin ne ba a karɓa ba, to da ta zo wa masu aiki ba don Allah ba da sauƙi. Amma bayan mutum ya yi aikin ba don Allah ba, ba a karɓi aikin ba, kuma Allah ba zai bashi. Akwai wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda za a fara launching wuta da su ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna awwala mai yuqda yawmal qiyamati alaihi, waɗanda za a fara hukunci a kansu ranar alkiyama idan an je an haɗu a gaban Allah. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushhida.
Annabi ya ce mutumin da za a fara hukunci a kansa ranar alkiyama, wani mutum ne da ya yi shahada, shi a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah ma shi ya mutu. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Wannan tsayuwan, doktor, ita ce mafi musifar da mutum zai gani a rayuwarsa. Shi ne ma'anansa na furugu lakum ayyuhar thaqalan.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da a zo a tsaye da mutum a gaban Allah. Duk abin da ka ji ana wa'azin nan baka daina ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa baka daina ba. Duk abin da ya hana ya ce ka daina baka daina ba, da kansa zai tambaye ka me yasa na ce ka bari baka bari ba. Rajulun istushida, wani mutum ne da ya samu shahada a wajen yaƙi. Fa'uti ya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a filin hisabi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, Allah zai tunasar da mutumin nan duk ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, zai ce Allah kamu. Na ma kaza, Allah zai ce kamu. Na ma kaza, fa'arafaha, ya tabbatar. Kala, sai Allah ya ce mishi fama amilta fiha, wa'annan ni'imomi da na baka me kai da su? Kun ji tambaya? Ba wata ni'ima da Allah zai maka wadda bai tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan za a tambaye ku a wannan rana ta alkiyama game da ni'imomi da Allah ya muku. To Allah zai tambaye shi ya ce me kai da wannan ni'imar da na maka? Kala, sai ce ma Allah qataltu fika hatta istushhidtu. Allah, ƙarfi da ka ban da jarumta, yaƙi na yi ta yi don ɗaga kalmarka. Qataltu fika, Allah na yi ta yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta istushhidtu, har na samu shahada na mutu a wajen yaƙi. Ƙala, sai Allah ce mishi kazabta, ƙarya ne. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Duk wannan abun, doktor, a nan ne duk za mu yi ta wannan rufa-rufa. A'a karatun alkur'ani ne, a'a menene, a'a wa'azi ne, a'a menene menene menene. In ba don Allah muke yi ba mu gyara. Abinda ka ce kayin in don Allah don ci gaban addini ne, Allah zai tabbatar. In ba don shi ba ne zai ce ƙarya ne. Walakin naka qatalta, zai ce mishi ka fita kayi yaƙi ne liyuqal huwa jari'un, don a ce wani jarumi ne, barde baya gudu, baya ja da baya, in yana cikin yaƙi sai an ga bayan abokan gaba. Dalilin da ya sa ka shiga yaƙin kenan. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni da wannan mutum, fasuhiba ala wajhi, sai a kama kafafunsa a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulqiya finnar, aje a jefa shi a wuta. Yaƙi shi yayi, yaƙi ya shiga, yaƙi ya shiga, amma da yake ba don Allah ya yi yaƙin ba, yaƙin sai ya zama komarsa wuta. Akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu shaja'a wa yuqatilu hamiya wa yuqatilu riya, ayyu dhalika fi sabilillah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wani mutumin da yake yaƙi saboda nuna jarumtarsa.
Ya nuna muku shi sadauki ne, barde ne, jarumi ne, haka yake yaƙi. Wa yuqatilu hamiya, wannan kuma na yaƙi saboda kishi, imma kishin garinsu, imma kishin kabilarsa, imma kishin gidansu. Wa yuqatilu riya, wannan kuma na yi ne don ya burge. Ayyu zalika fi sabilillah. Aka ce ma annabi a cikin su waye yake don Allah a bisa tafarkin Allah? Annabi sai ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Saboda kai ma kar ka sake shigo da wata tambaya ka ce to wanda yayi don kaza fa, wanda yayi don kaza fa. Annabi ya ce duk wanda yayi yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya ci gaba, fa huwa fi sabilillah, shine yayi fi sabilillah. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama. Mutum na biyu, annabi ya ce wani mutum ne ta'allama al-ilma, da ya tsaya ya koyi ilimi na addini, wa 'allamahu, kuma ya koyar da addini. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Za a zo da shi. Wannan zuwan da za a yi ba malami ba ko annabi ne sai an zo da shi. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai na tambayi duk al'ummar da na turo manzo wajensu. Sai ce wala nas'alanna al-mursalin, shi ma manzannin Allah ce sai na tambaye su. Ba mun karanta da ku a nan ba yadda aka tsaida annabi Isa ake mai tambayoyi? A hajjin bankwana na annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa, ya ce musu wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Ya ce musu ranar alkiyama Allah zai tara ku ya tambaye ku, ku yi comment a kaina, yaya na zauna da ku, yaya na karantas da ku. Annabi ya ce ku gaya mun me da ku gaya ma Allah. Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce da a tara ku a ce ku yi bayani a kaina ranar alkiyama, yaya halina, yaya na zauna da ku, yaya na yi mu'amala da ku, yaya na yi da'awa, yaya na karantas. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun in ji me da ku gaya ma Allah. Qalu nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce za mu gaya ma Allah abin da ya aiko ka da shi na manzanci, ka gaya mana, ka mana nasiha, amanar da take wuyarka ka sauke. Suna wannan maganan, annabi sai ya daga yatsansa sama yana Allahumma shaid, Allah ka shaida, Allah ka shaida, ka ji sun ce abin da ka aiko ni da shi na yi yadda ya kamata, Allah ka zama shaida na. Gashi nan suna faɗa. Za a kira kowa, da a kira kowa, za a kira kowa, da a kira kowa. Kawai wadda ya taɓe shi ne wadda yake jinkirta ya gyara. Ta'allama ilma wa allama. Annabi ya ce ya koyi ilimi, ya koyar da ilimi. Wa qara alquran, ya karanta ne cikin alqur'ani. Fa utiya bihi, sai a zo da shi gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu fa Arafa. Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma baiwa kaza, na ma baiwa kaza. Ubangiji ya tunasar da shi. Wannan alkur'ani Malam Musa da ka haddace, sai ka samu watakil a gidanku kai ɗaya ne mahaddacin alkur'ani. Amma ko ba a maka ba? An maka. Wannan gata da Ubangiji ya ma na fahimtar addini, sai ka samu a anguwarku ire-irenka ba ku da yawa. Zai tabbatar ma Allah ga ni'imomin da Allah ya mishi. Kala sai Allah ya ce mishi fama amil tafiya.
To me kai da wannan ilimi da na baka? Kala sai ce ma Allah, ta'allamtul ilma wa allamtu. Lafiya, basira, wa'annan ni'imomi da ka bani Allah, na tashi ne na yi ta neman ilimi, na yi ta neman ilimi, kuma na yi ta koyarwa, na yi ta karantaswa. Wa qara'atu fika alqur'ana, Allah na koyi alqur'ani, na iya alqur'ani don kai Allah. Kala sai Allah ce kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Karatunka, zuwa makarantanka, ɗaukan iliminka, koyarwarka, da'awarka, karanta alƙur'aninka, zuwa musabakarka, Allah zai ce ni ba ni kai ba. Allah sai ya gaya mishi dalilin neman karatun, walakin naka ta'allamta liyuqal alim, ka nemi karatu ne don a dinga ce ma malam, shek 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 shek. Wa qara'ata alqur'ana, ka tsaya ne ka koyi qur'ani da kyau, liyuqal huwa qari, don a dinga ce maka makaranci, gwani ko gangaran. Faqad qil, Allah zai ce kuma ai an riga an faɗa, har ka mutu ai sunanka an ramma, har ka mutu ai sunanka shek, abinda kake so din ai an faɗa. Thumma umira bihi, sai Allah yayi umarni akan wannan mutumin. Fasuhiba ala wajhihi, sai a jashi akan fiskansa, hatta ulqiya fin nar, sai a jefa shi a wuta. Wannan hadisin kafin Abu Huraira ya faɗi wannan hadisin sai da ya suma uku. Duk abin da ake neman fiskar Allah da shi, in ka juyar da manufansa ba za ka zauna lafiya ba. Annabi ya faɗa, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah. Duk wanda ya fita neman ilimi na addini, ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ilimin da ake neman aljanna da shi, ilimin da ake neman lahira da shi, la ya ta'allamuhu, amma shi bai fita neman ilimin ba illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, sai don ya samu wani kaso a rayuwar duniya. Mukami ne, kuɗi ne, wata ɗaukaka ce, wani abu ne na bukatarsa ta duniya. Dalilin kenan annabi ya ce lam yajid arafal janna. Annabi ya ce wannan malamin ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Annabi ya ce tsakanin inda aljanna take da inda ƙanshinta yake isa shekara 40 ko shekara 70. Annabi ya ce ƙanshin ma mutum ba zai ji ba. A wani hadisi al'imamu Tirmidhi ya fidda hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man talaba al-ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafaɗa da kafaɗa da malamai, yayi gasa da malamai, au li yumariya bihi sufa, ko don ya dinga musu da jahilai. Tunda ya fi ka ilimi, kawai in kai magana ya ƙaryata, ya nuna ma kai jahili. Aw yasrifa wujuhan nasi ilaihi, ko kuma ya nemi ilimin ne don ya juyo fiskar mutane wajensa, ya zama kawai in yana karatu shi ake saurara. Adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne, saboda wata manufa ce a zuciyarsa, ba Allah ya nufa da wannan ilimin ba. Akwai wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullahi, al-Imam Ahmad fi da hadisin, hadisi ne ingantacce. Yace kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jabir yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito daga cikin gida sai ya same mu, wa nahnu naqra'ul qur'ana, muna karanta alqur'ani. Faqala, sai annabi ya ce iqra'u fa kullun hasan. Annabi ya ce ku yi ta karanta alqur'ani, yadda na ji kowa Yana karantawa daidai, yayi kyau. Wasa ya'ati aqwamun wasa yaji'u aqwamun yuqimunahu kama yuqamul qida. Annabi ya ce daga baya akwai waɗanda da su zo za su tsaida alƙur'ani, za su dinga karanta alƙur'ani, su daidaita ƙa'idodin karatun alƙur'ani. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida haka suke fitowa da shi. Annabi ya ce amma wa ya ta'ajjalunahu wa la ya ta'ajjalunahu. Annabi ya ce amma suna yi ne don su ci abinci a duniya, ba don neman lahira ba shi. Yuqimunahu, annabi ya ce ku karanta alkur'ani da kyau, na ji yadda kuke karantawa yayi daidai. Wasa yaji'u aqwamun, annabi ya ce daga baya akwai waɗansu makarantan alkur'ani da da su zo, yuqimunahu, annabi ya ce suna tsaida alkur'ani car, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida na karatu haka suke karanta shi, kama yuqamul qida. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, annabi ya ce haka suke tsaye da ƙur'ani. Amma annabi ya ce wa yata'ajjalunahu, amma a duniya suke nema da shi, wala yata'ajjalunahu, ba wai suna yi don rabon lahira ba ne. Yana da kyau irin waɗannan hadisai a dinga karantawa masu shiga musabaka. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Mu ji tsoron Allah. Dukkanmu muna so mu shiga aljanna. Dukkanmu ba mu so mu shiga wuta. Ba za mu shiga aljanna ba har sai mun bauta ma Allah. Wannan bautar Allahn ba za ta amfane mu ba har sai in don Allah muka yi. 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 Ɗalibi ne na ilimi, ka tsantsanta niyyarka don neman yardan Allah da neman iliminka. Mai karantaswa ya tsantsanta niyyarsa ya zam yana yi ne don Allah, don neman yardan Allah, ba don wani kaso na rayuwar duniya ba. Bayan Allah ya karyata shi, sai ce a ja shi a tafi da shi wuta. Na uku, annabi ya ce wa rajulun wasa Allahu alaihi wa a'tahu min asnafil mali kulli. Annabi ya ce da wani mutum da Ubangiji ya yalwata mishi arziki, duk wani nau'i na arziki Ubangiji ya bashi. Harka in dai na arziki ne, za ka samu na da hannun jarinsa a ciki. To shi ma za a zo da shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah zai tuntuna mishi ni'imomi da ya mishi, ya tabbatar mishi da ababen da ya mishi, shi kuma ya tabbatar da Allah ya mishi waɗannan ni'imomi. Kala sai Allah ya ce mishi fama amilta fiha, kai mai dukiya, kai kuma mai kai da dukiyarka? Kala sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Zai ce Allah, ba wata ƙofa guda ɗaya da kunne na ya ji kana so a saka dukiya a yi aiki ma addini ko al'umma da shi, face sai da na sa dukiyata na toshe wannan ƙofar don kai. Ƙala kazabta, Allah zai ce ƙarya ne. Ma taraktu min sabilin, ba wata hanya da na bari Allah tuhibbu an yunfaka fiha, wadda kai kake so a kashe dukiya akan wannan hanyar, illa anfaqtu fiha, face sai da na sa dukiyata akan wannan hanyar laka, kuma Allah na yi ne don kai. Kala kazabta, Allah sai ce ƙarya kake.
Walakin naka anfaqt liyuqal jawad, kayi ne don a ce ku ne masu taimako. Kayi ne don a ce ku ne masu taimako. A dinga gode maka, a dinga yabonka, ana faɗan falalarka, ana faɗan aikin da kake yi. Manufarka kenan ya sa ka sa dukiya a wannan, amma ba kayi ba ne don ni. Thumma umira bihi, shi ma sai a yi umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, shi ma har aka yi shi wuta a jefa shi. Annabi ya ce waɗannan mutum uku da su ake launching ɗin wuta, da su ake fara buɗe wuta. To doktor, ka kalli duk mutane ukun nan, su fa ta ɓangaren addini ne, su fa ta ɓangaren addini ne. Da wadda ya mutu a gun yaƙi, da makarancin addini, makarancin Alkur'ani, da wadda yake kashe dukiyarsa wajen gina masallatai da makarantu da ayyukan alkhairi. Amma matsalar da aka samu, ba don Allah, ba don neman yardan Allah ba, su keɓanci Allah da wannan aikin ba. Akwai wata buƙata tasu ta rayuwar duniya da suka hada da wannan aikin. Yana daga cikin mafi tsada, mafi tsada na aikin da mutum zai yi ya samu aljanna in yayi don Allah, shine kashe dukiya akan addinin Allah, kashe dukiya wajen taimakawa bayin Allah. In mutum yayi don Allah, to yana sahun gaba-gaba wajen samun aljanna da rahamar Allah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku dinga ɓata sadakoki da taimako da kuke yi. Allah ya ce ta hanyar gori ko cutar da wadda kuka taimake su. Wani zai yi taimakon ya goranta mishi, me ba na maka, ba ka gani, me ban maka na taimake ka ba. Wal adha, shi kuma cutarwan ba gori zai mishi ba, amma in ya mishin kuma zai koma gefe yana faɗa. Su waɗanda ake gayawan suna kallonsa bambara kwai. Allah sai ce kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, wanda ya ciyar yayi gori, wanda ya taimaka ya kuma cutar, ai kamar wadda yake aikin ne don a gani ba don Allah ba, in ji Allah. Allah ya ɓaci, ya ɓaci, ka kashe kuɗinka a banza, ka kashe kuɗinka a banza. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, Allah ce bai yi imani da Allah da ranar alkiyama ba. Fa mathaluhu, Allah ce misalin wadda zai ciyar da dukiyarsa a harkan addini, a harkan bayin Allah, yayi gori ko ya cutar ko kuma yayi don a gani a yabe shi. Allah ce fa mathaluhu ka mathali safwanin alaihi turabun, kamar fa'ace da aka tara ƙasa a kanta, dutse ne shafaffe wadda aka tara ƙasa a kan shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mamako kamar da bakin ƙwarya yadda ake cewa. Fatarakahu salda, sai ya zo ya wanke wannan dutsen, ƙasan da ke kan dutsen ruwan ya tafi da shi ya wanke shi. Fatarakahu salda, ya bar shi kankataran ba komai a kan shi.
Allah ce duk wanda ya ciyar ba don Allah ba, duk wanda ya ciyar yayi gori ko ya cutar, to ciyarwan haka take zama, ba ita ba alamarta. Ba ita ba alamarta. Kamar yadda muka ambata, duk wanda ya samu kansa a cikin wannan yanayi, ya samu kansa a cikin wannan hali na yin abu ba don Allah ba, to taɓewarsa ta kai iyaka. Annabi ya ce shi ma za a ja shi akan fiskarsa a jefa shi a wuta. Shi yasa na daga cikin mutum bakwai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana da babban matsayi a filin alkiyama ranar alkiyama, wadda suna ƙarƙashin inuwar Allah ranar alkiyama. Allah ya tanadar musu inuwa da za su zauna a ƙarƙashinta. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Annabi ya ce da wanda yayi infaki, yayi sadaka da hannunsa na dama, hannun hagun bai san me aka bayar ba. In hannun hagu bai san me aka bayar ba, kaga ai abokinsa ba zai san me aka bayar ba. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. In kun bayyanar da sadaka kuka yi ta a fili kowa yana gani, Allah ya ce in don Allah kuka yi fa ni'ma hiya, ma dalla da ita kuma Allah zai biya. Shi dai buƙata a yi don Allah. Domin wurare da yawa Allah ai ya halatta infaki za a iya yin sa a bayyane sirran wa alaniya saboda waɗansu dalilai. Wani akan ciyar a bayyane saboda a koya wa waɗansu su masu koya. To Allah ce in a bayyane kuka yi, in don Allah ne, Allah ya karɓa. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, amma in kun ɓoye kuka ba wa fakirai a ɓoye, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi gare. Aiki don Allah, don neman yardan Allah, alkhairinsa ba ya tsaya a lahira ba ne kawai. Kasan da yawan mutanenmu in ana maganan addini sai su dinga tunanin lahira, suna ganin in sun yi addini ai sai an je lahira. Wallahi zuwa lahira ya fi sauƙi akan zuwa bakin kura. Ka tafi lahira ya fi sauƙi nan da nan akan ka tashi daga nan ka isa bakin kura. Kai ne kake ganin in ka yi aiki don lahiran kamar da a jima kafin ka isa. Kai ne kake ganin kamar da a jima kafin ka isa. To kuma ko da za a jima kafin a isan, ko da za a jima kafin a isan, shi fa aikin da za ka yi don Allah amfaninsa kadai ba fa sai ka ji lahiran ba ne. Tun a duniya wannan aikin zai zama maka rufin asiri, domin da ka samu yardan Allah. Akwai wani abu da za ka samu ya fi maka yardan Allah? Babu. In ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. In kana yi don Allah za ka samu yardan Allah. In ka samu yardan Allah ka samu maganin komai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ya ce innama yansurullahu hadhihi al-umma, iyaka Allah zai taimaki wannan al'ummar ta wace, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bi da'ifiha, ta hanyar masu raunin al'ummar, talakawa waɗanda ba su da galifu. Sai ce bi da'awatihim, ta hanyar addu'ansu, wa salatihim, sallolinsu, wa iklasihim, da iklasinsu, yin abu don Allah. Wani kana ganin shi a masallaci ko sahu baka so ka hada da shi, wallahi ko ma ƴaƴanka yayi addu'a ma zurriya to kun tsallake.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bashir hadhihi al-umma bisana war rif'a wad-din wat tamkini fil ard. Annabi ya ce kai albishir ma wannan al'umma, za ta samu ɗaukaka, za ta samu daraja, za ta samu tabbatuwa akan addini, addini zai yi mamaya ta ko ta ina. Faman amila minhum amalal akirati lid-dunya lam yakun fil akirati min nasib. Annabi ya ce amma duk wanda yayi wani aikin da ake neman lahira da shi, manufar aikin shi kuma don neman duniya, to bayi da rabo a ranar alkiyama. Kuma wannan yana daga cikin abun da zai karya al'ummar. Ashe kenan idan muka riƙe yin aiki don Allah, akwai koma da baya? Darajar da kake so ka yin, darajar da kake so ka yin, in Allah ya so ka, annabi ya ce sai ya kira mala'ika Jibril, ya ce mala'ika Jibril kai ma ka so wani, ka gaya wa mala'iku duka su so shi. Wannan soyayyar ta fi maka soyayyar 'yan ƙasanku ko ba ta fi maka ba? Ta fi maka. Ya ce kuma sai a saukar maka da ƙabul a zukatan bayin Allah. Wannan yasa haka kawai sai ka ji kana son sahabin annabi saboda Allah ya so shi. Mu nemi yardan Allah da ayyukanmu, mu nemi yardan Allah da ayyukanmu, mu nemi yardan Allah da ayyukanmu. Akwai wannan hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa in talaqa thalathatu rahatin mimman kana qablakum. Akwai waɗansu mutane uku da suka shirya tafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin al'ummomin da suka zo kafin ku, hatta awahumul mabit ila gari, sai dare ya musu kwana, sai ya kama su a cikin wani kogo. Fadakaluhu, sai suka shiga kogon za su kwanta. Fanhadarat sakratun min aljibal, min aljabal, sai wani dutse ya balle daga sama, fasaddat alaihimul gar, sai ya zo ya toshe kofan kogon suna ciki, sai wani dutse ya balle sai ya zo kirib sai ya rufe kofan kogon. Suka haɗu suka yi yunƙurin ture dutse, suka ji dutse baya motsi. To sai suka ga fakar su ɓata lokacinsu, sai suka yanke shawara, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Ba mu fa da wata mafita, kawai mu roki Allah ya ɗaga mana wannan dutsen, mu yi tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Aikin da kai don Allah yana da rana a duniya. Illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Kawai mafita mu roki Allah ya kawo mana ɗauki, mu yi tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Na farkon sai ya tawassuli da biyayyan da ya yi wa mahaifiyarsa da mahaifinsa. Ya ba da labarin yadda ya kiyaye, yadda ya kiyaye uwa, yadda ya kiyaye uba. Idan kana da dama, ko ruwan sama karka yadda ya daki mahaifanka. Da ya gama bayani ma 'yan uwansa sai ya ce, Allahumma ya Allah, in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhi, idan wannan bin iyayen nayi ne don kai, kai kace in kyautata ma iyayena, na yi musu biyayya, ba wata manufa na yasa na yi ba. Allah, in wannan aiki nayi ne don neman fiskarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, Allah ka buɗe mana ƙofa. Annabi ya ce fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj, sai dutsen sai ya dan gangara, amma dai ba da su iya fita ta wannan ba, yanzu sun fara ganin hasken waje. Ɗayan sai ya ce ya yi tawassuli, ya roƙi Allah da zina da ya kame. Wata baiwar Allah ne ya samu dama a kanta 100% na zina da ita. Ita ta ce mishi, wane ka ji tsoron Allah, halin kakanikayi na shiga yasa na nemi wannan Gudumawa a gunka. Sai ya tashi ya fasa zinan, ya ce Allah, Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhi, Allah in zinan nan don kai na bari, ba don ina tsoron kar asiri na ya tonu ba, ba don ina tsoron kar a kama ni ba, Allah kai na tuna na fasa zinan nan, fa farrij anna ma nahnu fihi, Allah ka buɗe mana hanya. Fanfarajati sakhra ghayra annahum la yastati'una al-khuruj, sai dutsen ya sake matsawa, amma dai ba da su iya fita ba. Ranan abokantaka da mutanen kirki, inda na ukun mutumin banza ne a nan da su halaka. La tusahib illa mu'minan, annabi ya ce kar ka dinga zama sai da mutumin kirki. Na ukun sai ya musu bayanin wata amana da ya riƙe na wani da ya bashi kodago, ya mishi kodago, ya tafi bai bashi ladansa ba. Shi amana ya riƙe har shekarun da mutumin nan ya dawo, kuma wani irin riƙon amana mai ban mamaki, dukiyar ƙodagon da bai samu mutumin ba sai ya ce to me zai hana in juya mishi, sai ya kara a jikin kasuwarsa. Harkokin da yake yana juyawa yana juyawa har ta zama dukiya mai yawa. Da ya ba su labari sai ce Allahumma ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, Allah in wannan riƙe amana da na yi Allah don kai na yi, ba na yi ne don na burge ba, ba na yi ne don a ce ni mai amana ba, na yi ne don kai, in don kai na yi fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, Allah ka buɗe mana ƙofa daga wannan dutse da ya toshe mu. Fanfarajati sakhra fa kharaju yamshu. Annabi ya ce dutsen sai gangara gefe ya tafi. Yin abu don Allah na da rana ko bai da rana? Yana da rana. Mai gidanka ne a shago kun zauna, ka riƙe mishi amana, zaman ku baka cuce shi ba. Yau kai ma gana ka sai ka yi tawassuli, Allah yadda na riƙe amanar dukiyar wani, Allah in tsoron ka yasa ban cuce shi ba, Allah ka samun albarka a nawa. In ta ɗauro sai ka ga mai gidan ya zo yana karɓan bashi a gunka. Yin aiki don Allah a duniya ma na da rana ko bai da rana? Yana da rana. Yana da rana. Wannan zina ya kame, ya samu damar zina, ya tina Allah bayi so, Allah bayi so, ya kame, ya janye. Da ya roki Allah da wannan laifi da ya kame, Allah sai ya biya mishi buƙata. Mu ji tsoron Allah. Kullum muna magana ahlus sunna, ahlus sunna, sunna sunna. Duk yadda kai sunna in ba don Allah kai ba za ta ɓaci. Duk yadda ka ga kana sunna in ba fiskar Allah ka nema da wannan aikin ba akwai matsala. In ba yardan Allah ka nema da wannan aikin ba akwai matsala. Saboda haka mu tashi mu yi karatun addini iya ƙarfinmu, mu tashi mu yi aiki da abin da muke karantawa iya ƙarfinmu, mu tsaya kuma mu yi aikin da za mu yi don Allah. In za mu yi don Allah za mu samu tsira duniya da lahira. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul ka gaya ma al'ummarka, inna salati sallata wa nusuki yankana wa mahayaya rayuwata wa mamati mutuwata lillahi rabbil alamin. Duka na sadaukar da su ga Allah. La sharika, ba shi da abokin tarayya. Ka ɗauki wannan shine tafarki da zaka bauta ma Allah. Idan muka yi haka za mu gudu tare, za mu tsira tare, za mu yi dariya tare. Idan muka sa burgewa a cikin addininmu, muka sa ba ma wani haushi a cikin addininmu, wa'azi wannan akwai wadda zai kafa wa'azi don wani. To mu ji tsoron Allah, Mu ci gaba da neman taimakon Allah ta hanyar roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyuka na ƙwarai. Allah ya muku albarka. Sai wata Laraba idan Allah ya kai mu, shi ma a nan za mu sake gabatar da wani darasi makamancin wannan insha Allah. Kafin a buɗe makarantu mu koma Laraba School of Nursing nan kuma mu ci gaba da yi ranar Litinin. To yanzu dai tun da har yanzu ba a buɗe ba, da mu ci gaba da gabatar da muhadarori a wannan masallaci duk ranar Laraba insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.